Za mu tashi du'a'u qunutil witri, addu'a ta 116, addu'a da ake yi idan an yi kunuti ta wutri. Alqunut kala kala ce. Akwai alqunut da ake yi a sallah ta farilla, to ba ita muke magana ba. Galiban kunutin da ake ta sallah farilla ita ce kunutin nazila, wato kunutin da ake yi ta yin addu'a idan wata matsala ta faru ko wata cuta ta sauka ko kuma wani azzalimi ya zalunci mutane ko wani bala'i ya fuskanci al'ummar musulmi, wannan sababin da ya faru, to ya halatta limamai a salloli na farilla gaba ɗaya su rinka yin addu'a ta alƙunuti, Allah Ubangiji ya kwantar da masifar. To wannan ƙunut ɗin ta yin wato addu'o'i a sallar farilla ba ita muke magana ba. Yanzu muna magana ne ta wato alƙunut wacce ake yin ta a wato wutiri. Idan mutum ya sallar nafila na dare raka'a ɗayan nan ta ƙarshe, to zai alƙunut. Ita ce ake ce da ita ƙunutul wutiri, du'a'ul qiyami fi salatil wutri kenan. Malam ya ce Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallaita wa barik li fi ma a'taita wa qini sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita. Hadisi ya zo sahihi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alwitru haqqun. Ko da yake wasu malamai sun raunana hadisin cewa ba za a ce wuturi wajibi ba ne, amma wasu daga cikin dalilan da suke nuna muhimmancin wuturi, annabi ya ce alwitr haqqun. Ma ma'ana alwitr haqqun? Alwitr wajib. Lalle shi wuturi ɗin nan wajibi ne. Ku rinka yin wuturi. Idan mutum ya shafa'i ya rinka wuturi, kada mutum ya zama a rayuwarsa baya wuturi. To a wuturin nan ne aka ruwaito annabi yana yin wannan addu'a mai albarka. Sahabin wannan hadisin shine Al-Hasan ibn Ali, jikan annabi sallallahu alaihi wa sallama. An ruwaito manzon Allah da kansa yana wannan. Idan kai ɗaya ne za ka yi wa kanka addu'ar Allahumma hdini fi man hadaita. Idan kuma za ka haɗa da wasu ne sai ka ce Allahumma hdina fi man hadaita. Ni kai ɗaya na kuma mu. Ya Allah ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar. Mana Allahumma sabbitni alal hidaya fi man sabbatahum ko asbattahum alal hidaya. Ya Allah ka tabbatar da ni akan shiriya, ka sa ni cikin bayinka wanda ka shiryar. Shine Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afaita. Ba waɗanda Allah ya shirye kuma sama da annaba da manzanni. Kamar kana cewa ya Allah ka shiryar da ni, ka sa ni cikin shirya kamar yadda ka sanya annabawanka da manzanninka. Wa afini fi man afaita, ka kuɓutar da ni, shine afini, ka kautar da ni daga dukkan wata cuta, ka bani lafiya. Fi man afaita, a cikin waɗanda ka ba su lafiya. Duk wani nau'i na ciwo, duk wani nau'i na cuta da ka iya cutar da ɗan adam, Ubangiji ni kam ka bani lafiya, ka tsare ni. Shine wa afini fi man afaita wa tawallani fi man tawallaita, ka jibinci al'amarina, ka sa ni cikin waɗanda ka jibinci al'amarinsu. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin kenan. Ya Allah kar ka banni in kula da kaina ko da da kyaftarawar ido. Wa tawallani fi man tawallait, ya zama kai ne mai kula da ni, kai ne mai jibinta al'amarina. Wa barik li fi ma a'taita, ya Allah kai min albarka a cikin duk abin da ka bayar, na arziki ne, na lafiya ne, na ilimi ne, na ayyuka ne. Ubangiji kai min albarka cikin duk abin da ka bani. Kuna jin kalmomin ko? Barik li fi ma atait wa qini sharra ma qadaita. Ya Allah ka kiyaye ni da sharrin da duk ka hukunta, duk abin da ka kaddarta zai faru a duniya na sharri, Ubangiji Allah ka bani kariya. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Ya Allah kai ne kake hukunci, kai kake kaddara abin da kaga dama. Wala yuqda alayka, ba wanda ya isa hukunci a kanka, tabaraka wa ta'ala. Sannan idan ka yi hukuncin ba wanda ya isa bi kadu ko ya bibbici hukuncinka.
A ce dan me yasa kai haka? La yusal amma yaf'al wa hum yusalun. Ba a tambayan Allah dan me yasa yayi kaza. A bayi su dai ake tambaya. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walaita. Man walaita, ya Allah, duk wanda ka jibinci al'amarinsa. Kalmar muwalati diddul adawa ne, kishiyar gaba. Ma'ana duk wanda ka so shi, duk wanda ka kaunace shi, duk wanda ka ja shi kusa da kai, la yadhillu, baya kaskanta, baya tozarta. Duk na kusa da Ubangiji, duk wanda Allah ya lura da shi, to shi kan maganar tozarta ko wulaƙanta a rayuwa sai dai ya ga ana yi. Allah ya ba shi kariya. Ibn Hajar yake cewa abin da ake nufi la yadhillu man walaita min ibadika fil akhirati, ya Allah, duk wanda ka jibinci al'amarinsa a cikin bayinka a lahira bai zai tozarta ba, ko kuma a duniya ma gaba ɗaya bai zai tozarta ba. Jibintan al'amarinka kariya ne ga bawa. A ga wannan iya ɗaukaka kenan, Allah ya jibinci lamarinka, Allah ya taimake ka. Wala ya'izzu man adaita, man adaita, duk wanda kai gaba da shi, kishiyar man walaita kenan. Man walaita wanda ka jibinci al'amarinsa, man adaita kuma wanda kai gaba da shi. To man adaita, duk wanda duk kai gaba da shi ya Allah, to la ya'izzu, babu shi babu samun ɗaukaka a duniya ko a lahira. Kuma wallahi ko da an ba shi mulkin duniya gaba ɗaya, in dai Allah yana gaba da shi, to babu shi ba ɗaukaka. Kuma ko da an ba shi dukiyar duniya gabaki ɗaya, wallahi ba zai ɗaukaka ba, saboda Allah yana gaba da shi. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, tabarakta takasara khairuka fi daraini, alherinka ya yawaita a duniya da lahira, albarkatunka ya Ubangiji sun yawaita, wa ta'alaita kuma ka ɗaukaka, irtafata ka ɗaukaka dan kai ne maɗaukaki, wa azuma amruka, al'amarinka babba ne ya Allah, wa zahara qahruka wa qudratuka, rinjayenka da ikonka da ƙudurarka shine sama da na kowa, tabaraka wa ta'ala. Jama'a, wannan ita ce addu'ar da annabi yake kullum idan yayi wuturi, yayi ruku'i, idan ya ɗago, dan wuturin nan ita ce raka'ar ƙarshe da yake rufe sallarsa ta dare. Idan ya ɗago, mai kwan ya wuce sujada, sai ya ɗaga hannu yana wannan addu'ar. Ka duba waɗannan kalmomin malam, da a ce Allah Ubangiji zai maka arziki ya taimake ka, kana samu kana ɗan taɓawa, yau ayi, gobe ayi, jibi ayi, har ya zama maka jiki, tunda dai Allah ya baka damar yin wuturin. To ai malam ka dace ai. Wata ran Allah ya karɓa shikenan ka huta, la khawfun alaik. To wannan ɗaya kenan daga cikin wannan addu'o'i, kuma yana da kyau mu haddace ta. Na'am. To shi ba za a ce a rama shi ba tunda da rana ba a wuturi. Idan ya kubuce shi kenan. Sallar dare dai ana rama ta, za a iya bibbiyu bibbiyu bibbiyu, saboda kaga da rana dama ana raka bibbiyu bibbiyu, amma da rana ba a yin wuturi. Ko shafa'i da wuturi da mutane suke bayan isha'i, in mutum ya san ba zai tashi da dare ba, yayi wuturin sai addu'arsa. Farai ko da gaske, a masallaci bayan an idar da sallar isha'i, mutum yana tunanin ba lallai ba ne ya tashi, sai yayi. Sayyidina Abubakar an ruwaito cewa idan ya ga akwai gajiya a tattare da shi, ko yana tunanin watakila yanayi zai hana shi ya tashi da dare, to duk sallolinsa na dare yana idar da sallar isha'i sai ya zauna ya yi su gaba ɗaya. Sai ce ya Allah, in ka tashe mu alhamdulillah, kuma baka tashe mu ba dai mun sauke nauyi. Ka ji bayan Allah malam, Allah ya mana afuwa. Wannan hadisin Tirmidhi ya ruwaito shi da Imam Nasa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad da Imam Darimi da Imam Al-Hakim da Imam Al-Baihaqi. Hadisi ne kuma sahihi, kamar yadda Albani ya kawo cikin littafin Irwaul Ghalil yayi bayani.